Sarki, yanzu misali gashi a iya cewa an samu baraka tsakanin gehen ƙungiyar mafarauta da gehen ka a matsayinka na sarkin taurin Birnin Kebbi. Shin yanzu wannan baraka da aka samu ko ta zama dalilin lalacewar wasan tauri da aka shirya, ko koya abin yake?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya kadda agga tauri duk ƙarhin da an ka buga ƙasa ya kare, wato shi ka nuna ƙarhin nan ba na ƙwarai ba ne. Waɗannan dokoki akwai su, sun sani na sani. Kamai suna hannunsa ranar Alhamis, ranar Juma'a, ran Asabar aka hito da su hilin wasa. So da aka hito hilin wasa, kowa ya gani, dan tauri in ya to ya buga adda ƙasa sai ta kare, wanga ya zo ya buga ƙasa sai ta kare. So da muka zo, sai daga cikin wani ɗan siyasa wanda ba zan ce bai da hannu ko bai da nasaba a cikin wannan kwamiti da an ka naɗa ba, a'a, yana ɗaya daga cikin manyan 'yan kwamiti. So daga nan sai ya nuna mana ra'ayi ne na hina son hitai hiso makamai. Sai muka nuna cewa a gaskiya ba mu da aminci da wani hitai hiso makami shi kawo mu 'yan taurinmu, saboda mu kanmu ba mu yadda da junanmu ba. Shi ya samu ka sa kwamiti mutum biyu wancan ɓangare, mutum biyu ga ɓangare. So Alhamis ta yi, mutanenmu na ta jira a je a so makaman ga, babu shi, babu labari ne. So sai ni ga a matsayina na shugaba ya kamata in bincike shi, in ji ina na abin ya kwana. So sai na kira shi ta waya ne ka tambaya ta, yace mai, "A sarki, ai ni har na so makamai." Na ce, "Ranka yaɗe, ban gane an so makamai." Ce, "A gaskiya an so makamai." Na ce, "To shikenan, ba dama, bari in sanar da yan kwamitin mu cewa kowane shi koma, ka riga ka so makami."
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Kada ku manta ku shiga cikin wannan channel namu mai suna IMS Online TV, ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu da rahotanninmu idan mun ɗaura. Masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar ta IMS Online TV, wato Information Management Services, a cikin wannan shiri na al'adunmu gadonmu. Kar dai ku manta, shirin al'adunmu gadonmu shiri ne da ke zo muku a wannan tasha ta IMS Online TV ba don komai ba sai don farfado da al'adun Mallam Bahaushe, wanda a nan jihar Kebbi masarautar Gwandu, wadda ke da ƙananan hukumomi guda 10, ta gabatar da wasan al'adun gargajiya na shekara wanda suka hada da dambe, a wasan tauri, wasan sharo, wasan sukuwa da dai sauran wasanni domin farfado da al'adar Malam Bahaushe, musamman waɗanda ke zaune a wannan masarauta ta Gwandu. A yau muna cikin wannan shiri inda za mu tattauna da wato Alhaji Usmanu Sarkin Tauri, wanda kacokam za mu kawo muku wannan shiri ne ba don komai ba sai don farfado da harkar al'ada, musamman ta harkar tauri. Idan aka ce tauri, dole sai an sawo sarakunan tauri wanda yake Allah ya jagorance shi, ya ba shi jagorancin a sarkin tauri a nan masarautar Gwandu. Alhaji, barkanka da zuwa kuma barkanmu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Yawa, barka da lafiya.
To a sarki, kusan a iya cewa ba da jimawa ba masarautar Gwandu ta gabatar da shirin al'adu wanda daga cikinsu akwai taurin gargajiya, wanda shine aka gabatar, kuma a matsayinka na sarki an gane ka kayi ruwa da tsaki lokacin da aka gabatar da waɗannan wasanni na tauri. Amma daga bisani sai ga shi kuma aka ga kila ba a gane ka ba ko kuma ka jaye hannunka. Sarki, menene ƙarin haske game da wannan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan tambaya da kai dangance da jaye wadda muka yi game da wannan wasa da aka shirya ta festival na Gwandu Emirate, wato babu shakka wasu abubuwa kurakurai da sanya rashin gaskiya da rashin adalci suka shigo a cikin wannan wasa, insha Allah.
Sarki, ka ce rashin gaskiya da kurakurai. Kamar yanzu waɗanne irin abubuwa ne kake ganin kurarra ne aka yi domin kila zuwa wani lokaci a ɗauki matakin gyarawa?
So alhamdulillahi, abinda a kure, wato ita wannan wasa ta festival, an kira ni a matsayina na shugaba ko kuma a matsayina na sarkin taurin Birnin Kebbi cewa za a gabatar da wasa ta tauri a cikin wannan buki na festival. So haka kuma aka kira ciyaman na ƙungiyar mafarauta, shi ma ya zo, muka zauna, suka yi muna bayani cewa za a yi wasa, amma suna son don Allah mu tsaya mu yi gaskiya da adalci akan wannan wasa a matsayinmu na jagorori. Muka karɓa musu cewa lallai insha Allah za mu kamanta gaskiya da adalci. So muka zo, sanin kowa ne, mun fara wannan wasa a bakin kuda, wato wasa share fage. Muka yi kwana 5 muna yin wannan wasa, alhamdulillah, lahiya lau, abu ya bada ma'ana sosai. So ina ganin duk wanda ya kalli wannan wasa ya gani cewa ba mu taɓa aza wasa wani ɗan tauri ya hito da adda ya buge ta ga ƙasa adda ta kare ba, a taɓa yin wannan ba, saboda gwargwado mun tsarkake wasa, kuma duk abin da ke kawo wata matsala cikin wasan nan mun magance shi kamin a fara. So wanda shi yaka sa 'yan kwamitin mu za su kasuwa misalin ƙarfe 3 wurin sayan makamai, sai su zo muna da su a filin tauri misalin ƙarfe 4. Don haka ƙarhe ana sawo shi daga kasuwa sai hilin tauri, ba magana wani ya sau ƙarhe na ba da sauransu. So muka yi wannan wasa lafiya lau, aka zo garkar sarki. Da muka dawo garka mai martaba Sarkin Gwandu, ci gaba da wasa, wato semi final kenan. So da muka zo, sai daga cikin wani ɗan siyasa wanda ba zan ce bai da hannu ko bai da nasaba a cikin wannan kwamiti da an ka naɗa ba, a'a, yana ɗaya daga cikin manyan 'yan kwamiti. So daga nan sai ya nuna mana ra'ayi ne na yana son hita ya so makamai. Sai muka nuna cewa a gaskiya ba mu da aminci da wani hita ya so makami shi kawo mu 'yan taurinmu, saboda mu kanmu ba mu yadda da junanmu ba. Shi ya samu ka sa kwamiti mutum biyu wancan ɓangare, mutum biyu wanga ɓangare, saboda ba mu sani ba ko hina da ra'ayi. So yadda ya matsa cewa yana son hita ya so makaman, muka amince. Ya ce zan ba da mutum biyu, su waɗancan su ba da mutum biyu, haɗi da shi a taimaki ranar Alhamis a tai a so makamai. So haka mun tabbatar da haka, mun haɗa ma mutanenmu cewa su shirya ranar Alhamis za su tai tare da wani cewa a so makamai kamar yadda ya nema. So Alhamis ta yi, mutanenmu na ta jira a je a so makaman ga, babu shi, babu labari. So sai ni ga a matsayina na shugaba ya kamata in bincike shi, in ji ina na abin ya kwana. So sai na kira shi ta waya ne ka tambaya ta, ya ce mai, "A sarki, ai ni har na so makamai." Na ce, "Ranka ya ban gane an so makamai." Ce, "A gaskiya an so makamai." Na ce, "To shikenan, ba dama, bari in sanar da yan kwamitin mu cewa kowane shi koma, ka riga ka so makami." So makamai suna hannunsa ranar Alhamis, ranar Juma'a, ran Asabar aka hito da su hilin wasa. So da aka hito hilin wasa, kowa ya gani, dan tauri in ya to ya buga adda ƙasa sai ta kare, wanga ya zo ya buga ƙasa sai ta kare. Sannan dokar da aga tauri, duk ƙarhin da an ka buga ƙasa ya kare, wato shi ka nuna ƙarhin nan ba na ƙwarai ba ne. Waɗannan dokoki akwai su, sun sani, na sani. Shi yasa haka ɗan tauri in ya zo zai buga adda ƙasa, to wai hina son shi gwada ma cewa makamin nan nashi lahiya lau shi, bai da wata matsala. To ɗan jarida, ɗan taure ya buga adda ƙasa ta kare, akwai lahiya gare ta bisa ga waɗanga sharuɗa?
Kana ganin kenan babu lahiya?
A babu lahiya gare ta mana. Ai babu lahiya, dama shi wannan sikeli na na awon abin da ake son a gani, kamar ita adda a ga lahiyarta, an buga an ga ta kare. So don haka babu lahiya gare ta. To kamata ya a matsayin su na 'yan kwamiti, kuma a matsayin mu na shugabanni, kamar yadda ni korafi, wannan wasa ta ran Asabar ta ran Atinin duka ai cancel su, saboda na faɗa musu waɗannan wasanni ba su da bambanci da wasan kwaikwayo, saboda kowa ya san waɗannan adduna an kai su ne an gyara su saboda wani ra'ayi na son wasu su kai ko su samu nasara akan wasa. Sannan abin da nika son su gane, ba ka iya neman ma wasu 'yan tauri suna da ƙarfi da yaji, ba za ka iya neman musu suna da ƙarfi da yaji ba. A'a, a bari kowa tashi ta hisai. Don haka ko iya allo ne shi wanke, bisa ga haka mun ka tsaro ga wasa. Sannan tsarin wasa daga baya sun ka sauka bisa ga usulubin da mun ka tsara. Na farko mun tsara cewa wasan farin kamar yadda an ka yi ta bakin kuda haka take, adda guda guda. Muka ce idan aka dawo garkar sarki za a ba ɗan tauri adda da yuƙa, saboda kowa ya san cewa yuƙa ta yi adda wuyar kacewa. To shi yasa mun ka ce tunda competition na idan ana samun bambance bambance har akai ga final.
Muka ce semi final a haɗa yuƙa da adda, final a aje sifirin da rodo. Don haka duk wanda Allah ya ba sa'a sai shi ba shi sa'a akan wannan wasa. Babu shakka gurɓacewa wannan wasa da lalacewa ta, akwai wani ɗan siyasa da ya jefa kai ne cikin harkar wasa kuma ya gurɓata wasa, kuma wasa ta lalace. Wannan haka ne.
Sarki, mu kalli ɓangaren kamar yadda ka yi bayani cewa yuƙa da adda su ne za su hitar da mutum zuwa ga wasan ƙarshe.
Na'am, ƙwarai da
To, a lokacin da aka zo, kun ba da shawara a yi wannan wasa bisa ga tsarin yuƙa da adda?
A sosai da gaske.
To, me aka yi?
Ai in baka manta ba, wasan da aka yi ran Lahadi, cewa muna ganin kamar za a gyara. Ai mun zo muka sa 'yan kwamiti suka te suka so adduna suka kawo har da yuƙaƙe. Da kaina ni jagoranci kai su cikin hili, in baka manta ba. Da muka kai adduna da yuƙaƙe an ka zube, kuma haka an ka kwashe waɗannan yuƙaƙe an ka hita da su cewa ba za a yi wasa da su ba. Wannan kenan. Sannan addunan da aka kawo ran nan ranar Lahadi kenan. So ina ganin duk wanda ya kalli wasa ya gani babu adda guda a hadun da an ka buge ta ƙasa ta kai, saboda kowa ya san lahiyayyu na. Shin mu ɗai muka iya zuwa mu so makaman ga masu lahiya? Ko ko a ƙabe shi, ko ko a'a, kowa bai san inda masu lahiya suke ba, mu dai mun ka sani. Kuma abin ga kasuwa muka zuwa mu sawo, sannan su ma kasuwa sun ka je sun ka sawo. Kaga wannan shi ka nuna ma cewa akwai lauje cikin naɗi akan wannan al'amari da ya gabata, insha Allah.
To sarki, yanzu misali gashi a iya cewa an samu ɓaraka tsakanin gehen ƙungiyar mafarauta da gehen ka a matsayinka na sarkin taurin Birnin Kebbi. Shin yanzu wannan ɓaraka da aka samu kawai ta zama dalilin lalacewar wasan tauri da aka shirya, ko ya abin yake?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya mutane na ganin kamar an samu baraka. Amma ni nau janibi ba a samu baraka ba. Saboda su 'yan ƙungiyar mafarauta, babu shakka bisa ga maganganun da mun kai da su, sun ka ce su wallahi ba su san abin da an ha gudanar suwa akan adduna ba. To inda ni ga laihinsu, idan baka san abin da an ha gudanar suwa na lalata makaman wasa ba, to tunda an haɗa ma kuma ka gani ga idon ka, ka shigo a taro a gyara wannan matsala. Kuma sun kai tsaye cewa kuma ba su yadda a gyara wannan matsala ba, illa a bar ta dai a wuce. To kaga wannan kuskure na. Idan dai ba ga matsala ba, wani ka ya gana ma matsala ya gwada ma kuma kai yadda da matsala ta, to abin da a wajibi gare ka, ka dawo a gyara matsalar. Amma rashin ka sa hannunka a gyara shi ka nuna ka san abin da annan, ɓoyewa na kai baka son ka bayyana su.
A lokacin da ka fahimci an gyara addunan ko kuma akwai matsala ga addunan, ka kira su ƙungiyar mafarauta domin a je a samu matsala?
Da mun ga wannan matsala, gaba ɗai 'yan ƙungiyar mafarauta da ni da jama'ata da 'yan kwamitin gaba ɗai, muka tai Ƙauran Gwandu misalin ƙarfe 10 muka yi mitin da ciyaman namu Faruku Presdo. Muka yi mitin tare da Hashi Nura Mai Waƙa. Muka yi mitin, aka tabbatar da lallai wasan ran Asabar ta ran Atinin suna da matsala. Sai aka ce to ba shi za a yi ba, ni ne kawo wannan ƙorafi. Aka ce to ba shi za a yi ba. Abinda za a yi, dukkan wanda ya yadda cewa wannan wasa ta Asabar ta Atinin ba daidai suke ba, ana son a soke ta, kowa shi ɗaga hannu. Gaba ɗaya mun ka ɗaga hannuwan mu cewa lallai wasa ta ran Asabar ta ran Atinin ba su da lahiya. Kowa ɗaga hannu ne gaba ɗai jimlatan. Sai aka ce to tunda an tabbatar da ba su da lahiya, to kamata ya yi yanzu mu tashi kai tsaye mu tafi gidan Sarkin Bargun Ka'oje mu gabatar da ƙorafinmu na cewa mun ittifaki gaba ɗanmu 'yan kwamiti cewa wannan wasa an soke ta. Da mun kai haka sai mun ka shiga motoci zuwa gidan Sarkin Bargun Ka'oje. Ko da muka tai ba mu same shi ba, an ka ce yana security meeting. To muna cikin mota tare da su. Sai ɗin ce to tunda mun yi wanga ittifaki, muna da ɗan media Nazir Yu Marafa, bari in sanar da shi shi yi posting cewa lallai an soke wannan wasa, za a sake wata. Bisa ga amincewarsu kuma aka yadda, ni kira Naziru cikin mota ni sanar da shi ya posting kai tsaye. So bayan mun dawo sai muka ce to mutanen ga ba mu same su ba, kuma ga lokacin wasan ga tana son ta kama. Don haka bari mu sa 'yan kwamitin mu su maka su an makaman da aka so ran Lahadi kenan. So amma abin da zai baka mamaki, lokacin da mun kai haka sun ka wuce, mu ko mun ka dawo. Amma sai suka tafi suka samu shi wannan ɗan siyasa, sun ka ce mai wai Sarkin Tauri ya soke wasa, su ba su ko da labari. Ba su ko da labari kuma.
Bayan tare da su.
Tare da su an kai, sun ka ɗaga hannayensu cewa sun yadda a soke wasa. Amma sun ka iske sun ka ce wai na soke wasa har na yi posting, kuma ba su labarin soke wasa. Ya kira ni ta waya ya yi min magana, ni ce mai babu shakka duka tare da mu gaba ɗaya bisa ga amincewa kowa an ka soke wannan wasa. Sai ya sanar da ni cewa to babu komi, amma dai akwai mitin ƙarfe 2. Lokacin ko da ya kira ni ina garin Kalgo. So biyu ta yi muka halarci mitin a nan garkar sarki. Aka tattauna akan wannan matsala. Na ce musu to tsakanina da Allah Ba zan yadda a zalunci kowane ɗan tauri akan wagga matsala ba. Na farko dai an ce lalura ga a yi ta tsakani da Allah, kuma bisa ga haka nan nake. Don haka su zo mu taru matsalolin nan guda biyu mu magance su. Sun ka ce mai a'a, a bar matsalolin nan haka nan. Ni yi kira gare su, akwai wani basarake na nan dattijo, ni huskance shi tunanin cewa zai yi tsaye a muna gaskiya da adalci. Ni kira shi cewa ya kai shugabana, shin ashe ba muna ya hi dacewa idan mun ga matsala mu taru mu gyara ta ba? Ya ce babu shakka. Ni ce ashe idan an ka ga matsala bai kamata a magance wannan matsala ba? Ya ce ya kamata. Ni ce to ina kira gare ka da dukkan jama'ar da a wurin ga, ga matsaloli guda biyu, wasan ran Asabar ta ran Atanin, don Allah mu haɗa ƙarfi da ƙarfi a gyara ta. Ina mai tabbata ma mutanen ga sun ka buga hannu ƙasa sun ka ce lalle ba za a gyara wasan nan. Sai dai ni in yi hankuri in biyo su bisa ga wannan ɓanna mu tahi a yi wannan lalura. Ni kuma ni ce wallahi ba zan yi ba. Ban da aminci ko guda. Da aka ga abin ya buwaya sai aka ce mai to abin da za a yi, mutanenmu na ƙauye da suka ci screening na wannan wasan da har wasu da anna, in zo in yadda cewa mu yi cancel ɗinsu cewa ba su ci screening ba. A ɗan kira su a samu abin da an ka ba su, ni na janibi in ba da mutum huɗu, gehen ƙungiyar mahorta su ba da mutum huɗu, a wuce final kai tsaye. Ni ce wallahi ban da aminci da wannan, kuma ba zan yadda ba, kuma ban yi. Ni ce musu kakkumance yara na su huɗu suna cikin competition ɗin kuma duk sun ci wasa, sun kare ƙarhuwan su lahiya lau da aka son su kare. Don haka ku zo mu yi gaskiya. Ni wallahi ko yara na ka faɗuwa ga lalura ga abin da a fata ta a yi gaskiya. Shi a fata ta. Sun ka tsaye sun ka ce ba su yi. Suka ce min to abin da ma an mahi dacewa, saboda bai dace a te gaban gwamna ɗan tauri na kokowa da ƙarhe ba. Sai ni ce ban gane ba. Sun ka ce a'a, abin da ya kamata yanzu in ni ba da mutum hudun sun ka ba da mutum huɗu, za a ba kowane ɗan tauri dama ya sai ƙarufa adduna kenan. Ya te shi gyara ya taho da su shi yi wasa wa da ya kaso gaban gwamna. Ni ce wallahi ban yadda da wannan ba. Don bai yiwuwa shekara da shekaru ina inkari kuma ina sukan masu gyaran ƙarhe. Yanzu lokaci guda ku sawo ni cikin masu gyaran ƙarhe. Ni ce wallahi ban da aminci da wannan. Ban yadda ba, an kai, an kai, nace ban yadda ba. Har wani basarake shi wannan dattijon ya buɗe baki ya ce kai sarki ba dole sai da kai aka lalura gaba. Don haka in ba ka yi ka tahiyarka. Nace babu shakka wagga magana ta rige ka. Don saboda kwana biyu da sun ka wuce na faɗe ta, nace ba dole sai da ni aka yi ba. Ni dai ƙorafin da ni kawo na a yi gaskiya shi nake bisa gare shi. Idan kuna ra'ayin ba ku son a yi gaskiya, to ina iya jayewa ku ce ku yi lalura. Bisa ga haka da ya faɗi, shi wani daga cikin sai ya ce mai, "To kai sarki, halan harkar Allah ta da haka cewa a yi gaskiya?" Sai ni ce, "Ko ba harkar Allah ta ba, gaskiya za a yi. Kun san ba harkar Allah ta ba, sun haka ku halaka mu? Kun ka ce mu da mu yi tsakaninmu da Allah." Na ce wannan kuskure na ba daidai ba ne. Ni ta jan jan su ina lurashe su tare da kawo musu hujjoji a shari'ance, duk da na san abin da muka yi wannan harkar tauri ba ta cikin shari'a. Amma dai ina kawo musu hujja a shari'ance tare da ba su wasu hujjoji na Malam Abdullahi Gwandu, shi mai masarautar, cewa su zo mu yi gaskiya da adalci, mu wa waɗanda muka jagoranci gaskiya.
Kwarai.
Wallahi ina mai tabbata ma mutanen ga sun ka murje ido sun ka ce ba za su yi ba. Ni miƙe ni ce 'yan kwamitin da a gehe na su tashi. Sun ka tashi. Ni ce to wallahi ina mai shaida muku kwai yi hushi don Allah. Allah ya san don shi ya hushi ko da gidan giya muke, balle gidan tauri. Don haka wallahi ba za mu yi abin da kuke kira mu mu yi shi ba, sai dai ku ku dawo ku bi gaskiyar da muka so mu kira ku akan ta. Ku yi ta. Haka suka buga hannu ƙasa suka ce ba za su yi ba. Mu kuma haka muka taso muka ce ba za mu goyi bayan ƙarya ba. So wannan shi abin da ya faru insha Allah.
To sarki, kamar raɗe-raɗin da ake yawo da shi a gari.
Na'am.
Na cewa lokacin da aka tsara ita wannan wasa an shirya makaɗa guda uku.
Na'am.
Waɗanda za su yi kiɗi ga 'yan wasa. Wanda ya haɗa da Zayyanu.
Haka.
Da kuma ɗan gidan Udu Mai Duma.
Babangida ke.
Babangida, da kuma shi Nura. Yaron Hadari.
Babu shakka.
To amma sai aka ga cewa shi Nura shi ke gabatar da kiɗi ga su 'yan tauri, sauran makaɗan guda biyu ba a gansu ba. Menene dalili?
So lallai babu shakka lokacin mun yi wannan magana cewa za a kira mai kiɗin duma da shi Nura da Zayyanu. Kuma suna rubuce bisa ga jadawalin tsare-tsaren wasanni. So daga baya su 'yan kwamitin, babban kwamiti kenan, sun ka ce muna to za a kira Zayyanu, amma shi son suka yi a bar shi sai final. Don suna son ma idan ya zo zai gabatar da waƙa mai girma gwamna. Mun ka ce to babu damuwa. Shi ko Mai Duma fa? Sai sun ka ce a'a, a cire Mai Duma, a bar dai shi Nura ya ci gaba da yi. In ya ci gaba da yi final sai a kira Zayyanu sai ya zo.
So wannan bisa ga wanga tsari an ka yi saboda su babban kwamiti kuma suna ka cire dukiya suna basuwa kamar yadda an ka tsara abin. So kaga ko da mun yi musu musu sun haka mana uzuri na kuɗi, kaga dole namu amince bisa ga abin da suka kira akai ne. Lallai babu shakka, insha Allah.
To sarki, gashi hira ta kankama.
Na'am.
Za mu fara gangarawa.
To.
Yanzu misali lokacin da aka aza wata wasa.
Na'am.
A lokacin da aka aza wannan wasan, ta ba da mamaki, wasu suna cewa babu 'yan tauri a jihar Kebbi. Wannan magana na san za ta sosa ranka sosai.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Saboda mutane sun ga an aza mashin guda na kusan miliyan 1 da kuma adda, ana son addan nan a mare ta mari guda ta kalle.
Haka.
To sarki, a lokacin kana ina kuma da kai da yaranka?
Eh, lallai babu shakka lokacin da muka yi wannan mitin ƙarfe 4:30 mun ka hito. Ina zuwa ƙarfe 5 ni buga mota ta ni Sokoto wurin tahiya. Saboda bai yiwuwa nan ba ta yi ba can hilala ce min. Ni kama hanya ni taya ta zuwa wurin uzura na. Sannan yara na ba tare da su nake can ba, suna nan. Amma kakkamance duk lalurar da an ka ce ko da kai ko ba da kai bayyanta za a yi. To yana da kyau ka sa musu idanu su ga lallai lalurar nan sai da kai ta kai. To babu shakka akan haka na yassa ni yi biris. Ni hita batun kowa. Amma babu shakka ita wannan abin ba ni in haɗi ba, duniya ta sani. Ina da mahita ga wannan wasa kuma ina iya sa a yi ta ko da ba ni. Amma dai cewar da an ka yi wai ko da ni ko ba da ni ba yi za a yi. Kuma wanda ya faɗi wa babba sarake na ya faɗa mai wa magana. Dan uwana kuma babba gare ni kuma dattijo. Sai ni ga cewa to tunda mun shahe gaba akan haka, to bari in to in zaman ni na da izinin Allah za su ga lalura ga ko sai da ni aka yi ta.
Wuta.
Kuma babu shakka duniya ta gani haka abin ya kama, don da bakin sanda ni hidda hannuna cikin laluran da ni jama'a ta, mutane sun ka ce wasa ta lalace. Kuma haka nan wasa ta yi ta taɓarɓarewa har zuwa ƙarshen lalura. Insha Allah.
To yanzu kawai misali sarki, idan aka kire ka domin ka zo tare da 'yan kwamitin ka, tunda da ita wasan ba a riga aka kai ƙarshe ba, kuma an je har za a batun yi ita wasan, sauran waɗanda ka ganin sun hito daga ƙauyuka kuma suna ganin sun ci wannan gasa, amma kuma an ce ba za su yi wasa ba. Wanda dalilin wannan na yasa aka kawo baraka, aka yi kashe-kashe da kuma kashe-kashen kayan aiki kamar kayan turu da laspika da sauransu, aka yi fashe-fashe. To kana ganin yanzu idan an ka kire ka a taho saboda a samu maslaha ga wannan haraka, ya zaka amince?
A'a, ai alhamdulillah ni koyo shi shirye nake. Idan dai za a bi gaskiya a taho a yi lalura, koyo shi an ka kira ni a shirye nake da a bi wannan hanya kuma a yi gaskiya. Kuma a zo a yi wasa kuma a samu nasara gare ta da izinin Allah. Insha Allah.
Game da wasan da ake ƙoƙarin cewa kila a bugi adda ta kalle.
Na'am.
In dan koma baya kaɗan.
Na'am.
Yanzu idan za a sake aza wannan wasa, me sarki zai ce game da wannan wasa?
A'a, ai ta batun sarki ni ne ta batuna. Da izinin Allah da yadda ta yi, na sani cikin ƙauyukanmu akwai dattijawa yanzu haka masu irin masu yin wannan lalura suna yi bugunta ta gaji. Dattijawa, saboda akwai waɗanda ma na je ka ɗan zanta da su. Yake kai baka san su ba, ni na san su. Ka gane abin ne? Za su iya haka na, amma dai abin dole na hiso samun mutum rai. Ka kalli shugaba wanda aka wagga lalura ka ce ko da da shi ko ba da shi ba zai yi. Sannan ni a nau janibi wannan abin ba bakona ba ne. Ba ina Sokoto ba, har ina Abuja an taba aza wannan. Wanda yake wannan zan buga ma misali da shi, sarkin gabas na Gwandu Alhaji Zayyanu, wanda shi ka ci yanzu. Ina Abuja akwai abin da ya taɓa faruwa haka nan, akwai wani Suleiman da muke tare da shi. Aka ce aka yi ta suka te kana tare da sarkin tauri baka da maganin komi baka ci kaza ba. Sun sani idan suka saurare ni sun san abin da na faɗi bai musu ƙarya ba, kuma haka yake. Aka kira ni, Sule ya kira ni ya ce to wallahi za ka yi kunya don ga adda an azami an ce ina tare da kai. Don haka mi an mahita, kuma ka san baka bani komai. Ni ce wallahi gaskiya na. Ni ce amma mi na an kai ga sun ce za su bani kaza. Ni ce to babu komai, addan na gare ka, ya ce tana gare shi. Ni ce shi aje ta ƙasa. Allah shine masani, ni na san abin da ni. Bayan minti guda ni kira shi ni ce to shi kaci adda, insha Allah za ta kaci. Sarkin gabas da nan, Shehu Kyakkere mai shiya yana nan, duk suna nan raye. A gaban su an kai kuma Sulemonu ya kama adda ya kace ta lahiya lau, kuma bai taɓa cin ko su saye guda da sunan maganin ƙarfi ba. So wannan shi mai wuri a bar shi ga wuri ne kawai. Saboda wallahi ni duniya ta sani lokacin da ina taure wa hauragiya ba a yinta. Sanda ina bisa ga lokaci na ina tauri ban tuba ba. Magana ka ce ka taho da ƙarhi hilin tauri ka aza shi ba a canye shi, wallahi ƙarya ta. Bai yiwuwa, don ba zan amince ban yadda da wannan ba. Ina da yara sosai sun sani kururuwa ne kai in matsu ban kai ƙarhin nan ba in kamo shi in dace shi, babu rana ne.
Saboda cikin abin ni gona ta kai isko ni, don haka nomanta na ni kai. Na hika sanin wanda ka nomanta. Amma dai mu ko lalura duk an ka ce ko ba da mu ba, to wallahi za mu gwada ma duniya sai da mu aka yi, kuma za mu gwada ma duniya abin ga gado ne mun kai, ba shige ne mun kai ba wallahi.
Na'am.
Ka ji yadda abin shike insha Allah.
To, sarki, bisa ga skelin gwada adda cewa adda lahiyayya ta a buga ga ƙasa.
Na'am.
Kana yin wata wasa lokacin da baka bar wasan tauri ba.
Na'am.
Ka buga adda ka nuna ma mutane lalle fa lahiya lau take. Amma kuma a ga ka jijjige ta kalle.
Babu shakka.
Menene sirrin wannan?
Eh to ai wannan wato tsabagen tambaya ta. Tsabagen tambaya ta wannan shi yasa nika ta buga ma mutane misali. Lokacin da wasu al'amura sun hakawo kuma Allah ya muna maganin su cikin iko ne.
Na'am.
So idan ka lura yan tauri, idan mai gida yana da yare biyat, kila cikin yaren ga biyat sai ɗaya ya samu matsala da wani. To gobe ya aza wasa, tunda sun yi faɗa, za ka ga yaron nan shi na irin wasan da mai gida ne kai. Sai shi nuna ma duniya mai gidan ga nashi ba kowa na ba. To amma ni yanzu in ka lissafa sama da shekara 17, ba ka samun mutum guda mai irin wasan da ni kai, wallahi babu shi. To da kuma ƙarya ta ne kai, da an kwaikwayi ƙaryar nan. An ce bari mu kwaikwayi ƙaryar nan kamar yadda nake da 'yan adawa da masu ƙiyayya da ni. Da sun ce bari mu kwaikwayi ƙaryar nan mu nuna ma duniya sarki ba kowa na ba. Abin ya buwaya.
To, sarki, yanzu wannan yana nufin cewa duk cikin yaranka babu wanda ka ba wannan tambayar ko ba su ladabi ba ne?
A'a, ladabi sosai, cikan ladabi.
To, ya an kai ba a samu wani na yi?
Gane. Kamar wata waƙa ta da Hadari yayi. Yace ko manya manya da rarrahe sun ka tashi. Yace don haka ko kai bi sannu sannu. Don haka da sannu su ma za su kai ga wannan layi.
Na'am.
Saboda ni kaina da ni fara wasan tauri ai ba kai tsaye ni haka nan ba. Saboda ina ganin tun ina primary 3 ko primary 4 nake ina harkar tauri. So, dogon lokaci an daɗe. Tun ban iya yi da kaina, tsoho na ka yi min shi bani in ci. Nika ina yi. Har ya zan ni ka yi da kaina.
Na'am.
Don haka class class na. Ka shiga wanga ka hita wanga, ka shiga ka hita wanga. To haka nan na su ma suna tahi ga wannan lokaci insha Allah.
To.
Da izinin Allah.
To a sarki, da ƙarshe, Me za ka ruhe ma al'ummar jihar Kebbi, musamman masu ra'ayi da kuma sha'awar harkar tauri, game da wannan tauri da aka aza a masarautar Gwandu?
Na'am. Na'am. To abinda a kira na ga 'yan taurinmu da masu sha'awar tauri, lokaci guda dai a matsayina na sarkin tauri ina ba mutanen jihar Kebbi da duniya gaba ɗaya hankuri bisa ga al'amuran da sun ka faru har aka ayyana jihar Kebbi cewa babu maganin ƙarfi. Kuma alhali ba haka nan na ba. Ba haka nan na ba, akwai maganin ƙarfi wanda dai bai daba shi da, amma masu maganin ƙarfe suna nan ɓoye. Sannan wasu sun tuba sun bari. Don haka al'umma su yi hankuri, ko yaushe an ka harzuka mutane, an ka ce ko ba da ku ba ana yi. To mutumin nan fa da an ka ce ma haka ne yana da masoya, sannan yana da wani mataki da yake bisa gare shi. Don haka dole na a ga abin nan ya saba ma bisa ga abin da sun ka ce. Don haka al'umma da 'yan tauri da 'yan kallo su yi hankuri. Insha Allah komi za mu daidaita shi daidai matsawar waɗanda muka tahiya da su suna son a yi gaskiya da adalci. Wannan ni shi kaɗai ne ƙorafi na, duk abin da za mu yi mu yi gaskiya da adalci a kai ne.
Na'am.
Insha Allah.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda Hausa ke cewa laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri inda muka zanta da sarkin tauri Alhaji Usmanu. Kuma a cikin wannan shiri na al'adunmu gadonmu, kada ku manta ku shiga cikin wannan channel namu mai suna IMS Online TV, ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu da rahotanninmu idan mun ɗaura. Mun gode.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.